A wani irin matsanancin yanayi ya faɗa cikin toilet ɗin. Hannun shi ya kai saman tap ɗin da ke cikin toilet ya dafa, sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa ya kamo tattausan red lips ɗinsa, yana datsa su da haƙoran shi. Shi kansa ya ji tsoron idanun shi, saboda yadda suka koma tamkar an masa ɓarin barkono, har wani ruwa ne ke fitowa ta cikinsu, saboda tsabar jarabar da yake ciki a halin yanzu, wacce tun da yake bai taɓa shiga irin ta ba. Cikin sauri ya murɗe handle ɗin ƙofar ya fita. A duk tunaninsa ko tana ɗakin har yanzu. Ya samu ta ƙara rage mai zafi, sai dai ya ga wayan babu ita babu alamunta. Saman gadon da take a ɗazun ya haye, a daidai saitin da ta zauna ya kwantar da kanshi. Yana wani irin lumshe idanu yana kamo filon da ta tashi a kai. Yana jin kamar ita ɗin ce a kai. Matsa lips ɗin shi yake yana curewa waje ɗaya, tamkar mai jin mugun sanyi. Ya jima a cikin wannan condition ɗin kafin ya tashi. Still toilet ɗin ya koma. Tuɓe kayan shi ya shiga yi yana rataye su a saman hangan da ke toilet ɗin. Sai da ya saura daga shi sai boxer sannan ya kunna ruwa daga cikin tap ɗin toilet ɗin. Ya jima yana wasa da ruwan a tafin hannun shi, sannan ya samu damar rage boxer da ke jikin shi. Ya tsira ma halittar shi idanu. Yana kallon yadda yake reaction tamkar wanda ya gama sex. Da sauri ya runtse idanuwan shi yana shafa ƙasan marar shi da hannun shi, kafin ya haɗa hannayen shi duk biyun yana taro ruwan yana shafawa a cikin tulun kwantacciyar sumar da ke naɗe a kan shi. Sai da ya jiƙa sumar tashi sharkaf, sannan ya kashe famfon ya koma gaban shower ya sakar ma kansa. Tana zuba mai a jikinsa tamkar zai ƙarar da ruwan cikinta tas. Tsawon shuɗewar lokuta yana sakar ma kansa ruwa, sai da ya tabbatar da ya samu relief sannan ya katse a dole ya yi wankan tsarki, tare da kuma tsaftace jikinsa. Sannan ya naɗo towel ya fito waje. Allah ya taimake shi yana da extra clothes guda ɗaya a cikin ɗakin. Tattausan farin voile mai yankan sukari, manyan zane wanda bai ɓoye komai na jikin mutum. Ya ɗauka ya saka wa jikinsa bayan ya haɗa kansa da uban turaruka masu azabar sassanyen ƙamshi mai kashe jiki. Ana hango white singlet ɗin da ya saka daga cikin kayan, wacce ya ɓare su sabbi fil a leda. Sannan ya naɗe waɗanda ya cire ɗin waje ɗaya, yana tunanin zai wuce gida da su ya watsa a washing machine. Gaba ɗaya kasala da kewa da shauƙi sun gama kama shi, ga uban aikin da yake gabansa na duba marasa lafiya. Dole ta sa ya ɗauki baƙin gilas wanda ya ɓoye ƙwayar idanuwan shi ya sa. Da taimakon wannan gilas ɗin jan da idanuwan shi suka yi suka ɓuya, ya fito falo wanda ya kasance shi ne katafaren ofis ɗin nashi. Ya ja kujera ya zauna. Wajen 11:40. Don haka ya kira wata nurse wacce ya ce ta fara kawo masa marasa lafiya. Fita ta yi can ƙasa ta kira number 1 to 10, sannan suka ƙaraso a nan reception ɗin. Saman suka zauna. Kafin ɗaya bayan ɗaya su fara shiga cikin ofis ɗin nashi, yana duba su. In na magani ne ya rubuta musu, in na dole sai ya duba su ne sai ya duba su, ya gaya musu ko me yake damun su. Wajen awa ɗaya ya ɗauka yana faman aikin shi har Allah ya sa layin ya ɗan ragu, sabida yana da zafin nama wajen aiki. Ƙarfe 1 daidai ya miƙe ya shiga toilet ya ɗauro alwala, lokacin jama'ar sun yi sauƙi. Wajen Asiya ya zo wacce take ta barci ya tashe ta. Saka ta a gaba ya nuna mata ɗakin da aka kwantar da Mama, shi kuma ya sauka ƙasa domin isa masallacin da ke asibitin ya yi sallah. Cikin sanyin jiki Asiya ta shiga ɗakin. Idanuwanta sun yi jajir na baccin da ta yi. Faltum ce ta ɗago da kanta da ke sunkuye ta zuba wa Asiya idanu kafin ta ce mata, "Asiya, na fi ƙarfin minti 30 a nan ɗakin ban ganki ba, daga ina kike?" Ta faɗa idanuwan tana kan Asiya. Ƙarasowa ta yi tana murmushi mai ƙayatarwa. "Yaya Faltum, ina ofis ɗin likitan da ya duba Mama. Na yi ta barci abina, yanzu ma ya tashen da zai tafi masallaci." Gaban Faltum ne ya faɗi da kuma sauri ta dubi ƙanwar tata. "Ban gane ba. Wani likitan kenan? Kuma tun ɗazu bacci kike na ga idanuwanki jawur?" A gaban Faltum ta tsaya sannan ta ce, "Ni dai na ji ana ce mai Oga, shi ya ɗauke ni ya kai ni ofis ɗinsa da ina kuka a kan Mama, ya taimaka mana har ya ba wa Mama taimakon gaggawa. Na ji suna ce mai ko Oga ko wa oho." A gidan uban wa aka ce miki ana kwanciya a ofis ɗin namiji? Haka Mama daman ta koya mana, so kike ya ribace ki?" Ta faɗa cikin fargaba domin ba ta son ƙanwarta ta faɗa halin da take ciki a yanzu.
Domin ita fa lamarin likita ɗan iska ya ba ta tsoro. A tunaninta duk yawancin mazan ma haka suke. Shi ya sa wannan magana da Asiya ta gaya mata ta ji hankalinta ya tashi. Kuka Asiya ta sa tana nufo ta. Allah yaya ni bai min komai ba, kawai bacci ne akan kujerarsa. Ni daman ban ce ya yi miki ba. Daga faɗa za ki hau yi min kuka don sangarta. Salon mama ta tashi a bacci ko me? Ta faɗa mata fuskar ta babu walwala. Ƙarar turo ƙofar da ta ji ya katse mata maganar da za ta yi. Bakinta ne ya mutu ganinsa tsaye a kansu babu gilas ɗin a fuskar shi, amma ba ƙaramin kyau ya a hakan ba ma. Da yake tana facing ɗin ƙofa ya sa idanuwansu suka sarƙe da na juna. Tsare ta yi da mayun idanuwan shi yana yi mata wani munafikin kallonsa, har wani lasar lips ɗin shi yake kamar maye. Janye nata idanun ta tare da sunkuyar da kanta a ƙasa, tana ambatar sunan Allah a ƙasan zuciyarta. Gaba ɗaya kasala da kewa da shauƙi sun gama kama shi, ga uban aikin da yake gabansa, na duba marasa lafiya. Dole ta sa ya ɗauki baƙin gilas wanda ya ɓoye ƙwayar idanuwan shi, ya sa. Da taimakon wannan gilas ɗin jan da idon shi suka yi suka ɓuya. Ƙarfe 1 daidai ya miƙe ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Lokacin jama'ar wajen sun yi sauƙi. Wajen Asiya ya zo wacce take ta barci ya tashe ta. Saka ta yi a gaba ya nuna mata ɗakin da aka kwantar da mama. Shi kuma ya sauka ƙasa domin isa masallacin da ke asibitin ya yi sallah. Cikin sanyin jiki Asiya ta shiga ɗakin idanuwanta sun yi jajir na baccin da ta yi. Faltum ce ta ɗago da kanta da ke sunkuye ta zuba wa Asiya idanu, kafin ta ce mata, Asiya, na fi ƙarfin minti 30 a nan ɗakin ban ganki ba, daga ina kike? Ta faɗa idanuwan tana kan Asiya. Ƙarasowa ta yi tana murmushi mai ƙayatarwa. Yaya Faltum, ina ofis ɗin likitan da ya duba mama, na ta bacci abina. Yanzu ma ya tasan ne da zai tafi masallaci. Gaban Faltum ne ya faɗi da kuma sauri ta dubi ƙanwar tata. Ban gane ba, wani likitan kenan? Kuma tun ɗazu bacci kike, na ga idanuwanki jajir. Ni dai na ji ana ce mai oga, shi ya ɗauke ni ya kai ni ofis ɗinsa. A gidan uban wa aka ce miki ana kwanciya a ofis ɗin namiji? Haka mama daman ta koya mana? So kike ya ribace ki? Ta faɗa cikin fargaba, domin ba ta son ƙanwarta ta faɗa halin da take ciki a yanzu. Kuka Asiya ta sa tana nufo ta. Allah yaya ni bai min komai ba, kawai bacci ne akan kujerarsa. Ni daman ban ce ya yi miki ba. Daga faɗa za ki hau yi min kuka don sangarta. Salon mama ta tashi a bacci ko me? Ta faɗa mata fuskar ta babu walwala. Ƙarar turo ƙofar da ta ji ya katse mata maganar da za ta yi. La yaya Faltum, kin gan shi fa, shi ne ya kai ni ofis ɗin shi ko likita mai mutunci. Asiya ta faɗa mai tana dariya. Sarai ta ji ta amma sai ta ƙi tanka mata. Uncle, don Allah ba kai ka kai ni ofis ɗinka ba. Amma yaya Faltum sai faɗa take man tun ɗazu. Ta faɗa tana share hawayenta. Bai ce mata komi ba sai ma cewar da ya mata. Mama na ke ma akwai rigima. Yanzu dai je ki sallah, rabu da yayarki ba ta da kirki. Ya faɗa ƙasa-ƙasa gudun mama kar ta tashi. Mai za ku ci a kawo muku? Nan ma ta ji shi amma ba ta kula shi ba. Shinkafa da wake da ruwa. Asiya ta faɗa tana mai dariya kamar dama can ta jima da sanin shi. Wani ɗage mata gira ya kamar yana magana da budurwar shi. Ya yi miki hakan my sweet mama na? Da sauri Faltum ta ɗago ta kalle shi ta wani kawar da fuska tana taɓa bakinta. Sai ma tashin da ta yi tare da nufar toilet. Bam ta bugo musu ƙofa. Alwala ta ɗauro ta fito tana gyara kallabinta. Fita ya yi. Bayan wani lokaci wata nas ta buɗe ƙofar ta shigo, bakinta ɗauke da sallama. Cikin murmushi ta miƙo wa Asiya leda guda biyu manya daga hannunta. Ga shi in ji Dr. Aliyu ya ce a baku abinci ne, wannan kuma a ba wa Zara. Ta faɗa tana mai juyawa ta fita. Asiya ce ta buɗe ledar farko, farar shinkafa ce da miya, wacce ta ji nama mai uban yawa. Sai ruwan roba biyu tare da lemo. Ɗayar ledar kuwa haɗaɗɗiyar doguwar riga ce baƙa wacce aka mata adon stone golden. Sai ƙaton hijabi milk guda ɗaya. Miƙa Faltum kayan Asiya ta yi tare da tashi ta soma gabatar da sallarta. Tashi ta yi jikinta a sanyaye ta yi hanyar bayan hannunta ɗauke da ledar kayan. Gaba ɗaya wani irin ruwa ne mai yauƙi ke mata ambaliya a cikin pant ɗinta, wanda ya gama lalata mata shi. Saman ƙirjinta kuwa Wani irin ƙaiƙayi yake mata, musamman wajen nipple ɗinta da ya miƙe ya yi tsaye, alamun tana cikin mugun feeling mai wuyar a fassara shi. Sai da ta kammala sannan ta sauya rigar ba tare da ta saka pant da bra ba, sabida babu wasu. Ɗauraye natan ta ta shanya kayanta kuma ta saka a cikin wannan ledar. Sannan ta yi alwala ta fita waje ta tayar da sallah. Ta jima tana istighfari kafin ta miƙe ta ƙarasa gaban abincin. Ta ɗauki roba ɗaya ta bar wa Asiya ɗaya ta yi bismillah ta fara ci cikin nutsuwa. Asiya ma cin abincin take cike da santi. Suna kammalawa suka sha ruwa suka gode wa Allah. Wunin ranar a haka suka wanzu har magariba sannan suka yi sallah tare da azkar. A lokacin mama ta farka, har rige-rigen ƙarasawa gabanta suka yi, suna mata sannu. Da ƙyar take amsa musu tana mai tashi sannu a hankali ta zauna. Kamo hannun Faltum ta yi tana kallon ta cikin tsanaki. Fatima, ina wayarki? Ina son na kirawo 'yan uwana, tabbas wannan jikin nawa ba zai bar ni ba. Fatima, na cuce ku. Ina tunanin abin da na yi wa Hassan ne Allah ya nuna isharata. Me yasa tun farko na ƙi yarda na aure shi? A karo na biyu da rayuwata ba za ta zama haka ba. Mai yasa ban bar ku wajen ahalina ba na zo da ku nan kuna fuskantar rayuwa marar daɗi? Na cuce ku. Zuciyata ta kai ni ta baro ni. Ga shi ina jin wannan jikin ba zai bar ni na sadu da ahalina ba. Kuka Faltum ta sanya. Haba mama, mai yasa za ki faɗi haka? A tun farko Allah yana tsara wa bawansa abin da bai zata ba, domin shi ke iko da shi ba wai bawan ke iko da kansa ba. Mama, a tun aurenki da mahaifinmu kamar yadda kika ba mu labari, wallahi rabonmu ne ya sa kika turje sai lallai abbanmu. Kin san matar wani ba ta auren mijin wani, kamar yadda mijin wani baya auren matar wani. Haka zalika kowane ɗa a gidan ubansa ake haifar shi. Ina ganin idan ma kuskuren ne to a baro danginki a karo na biyu ne kika yi kuskuren. Amma a karon farko kin ga da saka hannun mahaifanku kuka baro gidan, domin umarninsa ne. Wannan kuwa barowar kina da damar zama a gidanki. Kina da damar da za ki ƙi auren Baba Hassan amma ba ki wannan tunanin ba. Kika tsallako kika baro su amma hakan ma babu mamaki. Akwai abin da Allah ya tsara mana wanda ba mu yi zaton shi ba. Mama, ke uwa ce ta gari mai son farin cikin 'ya'yanta. Ba da ban ciwo ba babu abin da kika rage mu da shi. To mai zai sa kina damun kanki da tunani? Bayan duk wannan a rubuce yake. Wallahi babu makawa sai ya faru. Fata na Allah ya baki lafiya. Haka zalika ba ki da laifi domin kin rabu da mahaifinki lafiya. Kin rabu da abbanmu lafiya. Don kawai kin ƙi auren Baba Hassan ba zai sa ki damu kanki ba. Daman can Allah ya yi ba mijinki ba ne ba. Haka ne Fatima. Na san na yi laifi a tun farko amma na san daman can ni ba matar Hassan ba ce. Shi ya sa tun karon farko na ƙi, a na biyu ma na ƙi. Haka zalika dawowa ta Gombe a karo na biyu akwai abin da Allah ya ɓoye a kanmu wanda ban sani ba. Na gode da Allah ya bani 'ya'ya na gari da suka fuskanci komai rubutacce ne daga wajen Ubangijin halitta. Ta faɗa tana mai tashi. Faltum ta riƙe ta ta kai ta bayi tana tsaye a bakin ƙofar. Mama ta yo alwala ta fito da taimakon Faltum ta gyara tsayuwarta ta soma sallah. Sai da ta rama duk wacce ke kanta. Sannan ta zauna tana lazumi. Alhamdulillahi jikin mama ya samu sauƙi ba kamar ɗazu ba. Zama suka yi suka zagaye ta suna ba ta labarai masu daɗi. A haka aka yi sallar isha'i suka tashi suka gabatar. A lokacin aka kuma kawo musu abincin dare. Wannan lokacin mama ta ɗan ci kaɗan. Har wajen 9n dare bai shigo ba. Asiya ta yi bacci, mama ma ta hau gado ta kwanta. Sai Faltum da ke zaune ta jingine da bango tana faman tunanin yadda rayuwa take ta farwa bawa ba tare da ya yi zatonta ba. Sosai take faman tunaninta ita ɗaya. Hankalinta yana kan samun lafiyar mama. Fatanta mama ta samu lafiya. Sannan ta je wajen Khalifa ta ji a wane yanayi yake ciki a can wajen 'yan sandan. Turo ƙofar da aka yi ita ta tsaidar mata da tunaninta. Da kuma sauri ta ɗago idanuwanta ta tsira ma ƙofar da aka buɗe ɗin a yanzu ido tana kallonta. Tsaye yake a bakin ƙofar wannan karon ƙananun kaya ya saka a jikinsa. Black shirt mai gajeren hannu tare da dark blue jeans wanda suka yi mai matuƙar kyau. Sumar kanshi a kwance luf-luf. Cikin tafiyar shi ta jan aji irin ta ƙasaitattun maza masu ji da kuɗi da izza, ya ƙaraso cikin ɗakin. Hannun shi ya zube a cikin aljihun wandon shi.
Bai ko dubi inda take ba ya ƙarasa gaban gadon Mama. Ya ɗan yi abin da zai yi a wajen nata sannan ya juya ya fita daga ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tare da tashi da sauri. Ta koma saman ɗayan gadon wanda ya kasance empty ba kowa a kai. Ta zauna sannan ta sunkuya ta taso Asiya ta hau gadon, har ta kwanta ta miƙe, tare da datso ƙofar ɗakin. Juyi kawai take a daren domin bacci ya ƙi kawowa a idanuwanta. Ranar shi ke da night duty, wanda daman ƙa'ida ce sai ya yi zagayen kowane ɗaki na marar lafiya kafin ya koma ofis. A taƙaice ma ba wai yana hutawa ba ne, sosai yake mugun aiki idan yana da night duty. To hakan ce ta kasance mai a ranar bai samu kansa ba, sai wajen ƙarfe 9. Ya ba da sautin biredi da kayan tea wa direbansa na asibitin, wanda zai kai wa su Asiya sabida dole sai sun kwana a nan ɗin. Wajen gobe idan ya ga jikin nata ya yi daidai sai ya sallame su. Ya haɗa su da magani. Sosai yake tausaya wa matar sabida tashin farko ya ga alamun suna buƙatar taimako a rayuwarsu. Wannan ta sa yake jin zai ɗauki nauyin komai nasu har Allah ya sa su bar asibitin nashi. Kaiwa da komowa yake a harabar asibitin, wanda hasken ƙwan solar da ke wajen ya haska lungu da saƙo na cikinsa. A daidai wannan lokacin Faltum ta duro a gadon da take kai gaban kayan abincin da ya kawo musu na dare ta nufa. Akwai ragowar roba ɗaya da ba su taɓa ba, akwai ruwa, akwai lemu. Jim tai kafin ta koma ta gyara hijabin ta gaban gadon Mama ta ƙarasa. Bacci Mama take lakaɗan babu wata damuwa a tare da ita. Mama ki gafarce ni, kina bacci zan fita ko da za ki tashi ba ki saman ba. Dole na je na ga a wane yanayi Khalifa yake. Ba lallai sun ba shi abinci ba. Zan je na kai masa wannan shi ma ya ci. Daga nan na wuce gida na kwana da safe na zo. So masu saurare, bari mu dakata a
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.